Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Ina masu son tsala-tsalan abayas, wato dogayen riguna na waje da kuma na gida Najeriya. A Gimbiya Collections muna siyar da tsala-tsalan abayas, kayan kicin 'yan zamani, zannuwan gado na alfarma, lesuka da atamfofi na fita kunya, har ma da shaddodi da kuma materials na baza capacity. Sannan muna da takalma da jakunkuna, har ma da mayafai na manyan mata. A Gimbiya Collections muna da zafafan kayan bacci na burgewa masu ban sha'awa. Kayan yara ma ba a bar mu a baya ba, na mata da maza. Akwai kuma hijabai na manya da na yara. Har ila yau a Gimbiya Collections za ku samu dukkan nau'ikan kayan ado da kuke buƙata na kwalliya ko na ƙawata gidajenku wanda za ku baza capacity. Ga masu buƙatar kayanmu, za ku iya tuntuɓar mu a nambar wayar mu kamar haka: 09037173775. Muna aikawa da kayanmu duk ƙasar da mutum yake ko kuma garin da yake. Gimbiya Collections na maraba da kowa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Suwaye Su, wallafar Yaya Azima. A ɓangaren Muhadi, yana kwance a asibiti yana karɓar magani, amma duk da haka yakan daure ya kawar da damuwa. Yana tambayar jami'an tsaron da ke gefensa da cewa, "Arke ya isa can lafiya kuwa? Ku tabbatar an taimaka masa sosai. A wannan karan ba na son yana yin abubuwa shi kaɗai." Arke da tawagarsa suna tafiya motarsu lokacin har dare ya yi sosai, sai wajen asuba sannan suka isa. Sai da suka isa har garin Sokoto inda take gurin 'yan sanda kafin suka sauka. Babu ɓata lokaci suka shiga ciki da cikakken izini daga sama, suka kawo takardun da ke tabbatar da haɗin gwiwarsu da babban kwamishinan 'yan sanda. Sai da suka fara tsayawa suka yi sallah sannan suka shiga cikin gurin. Bayan sun gabatar da sunan Hajiya Rabi, jami'an ofishin suka ce, "Eh, tana nan a hannunmu. Tun satin da ya wuce ake tsare da ita bisa wasu tuhume-tuhume, amma ta ƙi faɗin komai har yanzu." Arke ya ce, "Bari mu yi magana da ita, muna da tambayoyi masu muhimmanci da za mu yi mata." A cikin ɗakin tambaya, Rabi na zaune suka shiga, ta kalli Arke da murmushin raini ta ce, "Arke ko? Na san ka a fuska, me kake so?" Arke bai zauna ba, ya ɗauko wata na'ura ya kunna mata hoton Bulama cikin jini a gadon asibiti, sai kuma hotunan takardun da suka samo daga gidan sirrinsa. Idonta ne suka fara rawa, sai ta ɗan ja numfashi. Ya ce, "Mun san kina tare da Bulama, mun san abubuwan da kuke aikatawa, asibitocin da kuke amfani da su wajen cutar da mutane, 'yan matan da ake safarar su, da gidauniyar giya da kuke ɓoyewa. Yanzu dai ko ki yi magana da kanki ko kuma mu bari su yi miki hukunci." A wannan lokacin ne Rabi ta ji kamar duk faɗin duniya ta yi mata kaɗan, sai ta saki ajiyar zuciya ta ce, "Dama na san wannan rana za ta zo. Bulama ya cutar da ni fiye da kowa. Zan gaya muku komai tun daga farko har ƙarshe, amma ku bani kariya don Allah." Ta limshe idanuwa ta fara bayani, sai ta fara ba su labari tun daga farkon haɗuwarta da Bulama da zaman da suka yi, tana fitar da dukkan wani sirri da ke cikin harkokin Bulama, har da wasu manyan sunaye da suke ɓoye a bayan fage. Babu abin da ta ɓoye na halayyar Bulama, kuma duk jawabin da take yi ɗaukanta suke yi. Jami'an tsaro da Arke suka shiga sa ido sosai, sakamakon bayanan da ta bayar ya kai su ga gano wasu manyan sunaye da dama da ke cikin gwamnati da harkokin kasuwanci wanda ke da alaƙa da Bulama. Sun gano cewa akwai manyan 'yan siyasa da attajirai da ke ɗaukar nauyin wasu daga cikin ayyukansa na haramtattun kasuwanci. Arke ya fitar da bayanan zuwa ga babban kwamandan su, wanda ya ba da umarnin a ci gaba da bincike kai tsaye tare da ƙirƙirar kwamiti na musamman da zai kula da al'amarin. Ana cikin haka ne aka tura jami'ai zuwa wasu daga cikin asibitocin da Hajiya Rabi ta ambata, inda aka samu tabbatattun hujjoji na safarar sassan jikin mutane da kuma gwaje-gwajen da suka saba doka. Bayan an gama tambayar Hajiya Rabi, sai suka ce daga nan police station za su tafi da ita don killace ta, domin kada wani ya sace ta ko kuma ya kashe ta. Arke ya kira su Binish ya sanar da su abin da ke faruwa, sai Binish ta ce, "Allah ya nuna mana ƙarshen Bulama da iyalansa." Bayan sun dawo gida da kama Hajiya Rabi da bayyanar wasu sirrika, sai gwamnatin tarayya ta fitar da wata sanarwa ta musamman, wai an kafa kwamiti na musamman domin binciken dukkan wasu kamfanoni, asibitoci da cibiyoyin da ake zargi da alaƙa da Bulama.
Hakan ne ya janyo tashin hankali a siyasa da cikin al'umma gaba ɗaya. An watsa labaran ta ko'ina da hotunan Bulama, duk inda ka je labarinsa ake yi. A ɓangaren su Arke kuwa, bayan tabbatar da tsaro a inda Hajiya Rabi take, ya koma gida domin samun hutu kaɗan. Lokacin da ya isa, ya samu Binish a falo zaune tana duba wata takarda da suka samo daga ofishin Bulama. Ganin Arke ya shigo, ta kalle shi cikin kulawa ta ce, "Arke, akwai wani abu a nan. Wannan bayanan sun haɗa sunan wani daga cikin 'yan takara na yanzu. Mutum ne da ya daɗe yana nuna kansa kamar mutumin kirki." A lokacin da suke cikin wannan tattaunawar, sai aka kira Arke daga asibiti wai Muhad ya farfaɗo. Sai Binish da Arke suka nufi asibiti a lokacin. Suna isa ɗakin Muhad suka tarar yana ƙoƙarin miƙewa da ƙyar. Yana ganin Arke ya ɗan saki murmushi ya ce, "Sannun ku da zuwa, yanzun nan nake tunanin ku." Arke ya kuma matsawa ya kama hannunsa ya ce, "Ka huta sosai, wannan yaƙin sai da kai za mu gama shi. Bayan haka kuma muna buƙatar ka don shirin final debate da Hajiya Dannar." Muhad ya limshe idanu ya ce, "A shirye nake, ai Najeriya bata cancanci zama a hannun mugaye ba." Nan suka ci gaba da hirarsu kafin daga bisani su Ammu gaba ɗayansu suka zo duba Muhad ɗin, sannan suka je suka ga Bulama da gaba ɗaya kamanninsa duk ya sauya, ga uban ɗinkuna a jikinsa, fuskarsa kaɗai wajen ɗinki huɗu ne, banda sauran sassan jikinsa da ko riga babu a jikin nasa. Yawancinsu duk da kallon tsana suke bin sa da shi, don babu wanda ya tausaya masa ko kaɗan. Har za su fita daga ɗakin, Zai da Anti Babba suka tsaya a ɗakin suna kallon sa, don har yanzu gani suke yi ba a yi masa komai ba, don su ma fansar su na nan tafe sai sun rama. Cikin dare Bulama ya farka yana ta ihun azaba, yana fusge-fusge don babu inda baya masa ciwo a jikinsa. Da ƙyar likitoci suka lallaɓa suka yi masa allura. Amma duk da haka allurar babu inda za ta je zai kuma farkawa, abin har mamaki yake basu. A haka ya kwana yana ihun azaba. Sai dab da asuba da ƙyar aka samu aka yi masa wata allura wadda zai ɗan ji sauƙin zafin da yake ji, har ya samu baccin wahala ya ɗauke shi. Don ko allurar baccin ta daina ɗaukansa. Abin mamaki, ana tashi da safe aka neme shi akan gadon asibitin aka rasa. Abin ya bawa kowa mamaki, duk tsaron da ke gurin ya aka yi aka shigo aka ɗauke shi. Nan hankulan mutane da dama ya tashi. Arke kuwa hauka ya shiga yi musu akan sai ya kulle gaba ɗaya asibitin da mai asibitin, don babu yanda za a yi a ce an zo an ɗauke shi ba tare da haɗin bakin wasunsu ba. Kowa ya shiga tashin hankali da abin da Arke ya ce musu. Da ƙyar aka samu da suka ji matsa, mai gadin ya ce wata mata ce ta zo ta ɗauke shi, sannan duk sai da ta shaƙa musu abubuwa. Ya dai ga shigowarta, amma kafin ya yi wani abu ta shaƙa musu wani abu, daga nan bai san me ya sake faruwa ba. A ɓangaren sa Anti Babba kuwa dariya sosai ta ce, "Gaskiya uwa ta gari, aikin ki yana kyau, kin ƙware a wannan fagen na ƙwamushe mutane, gaskiya kin samu dama." Hajji Mama ta saki murmushi irin na ƙwararru tana wage haƙoranta ta ce, "Shi na karanta kuma shi nake so kuma ku karanta, dan na koyar da ku hakan." Anti Babba da ke gaban Bulama da yake yashe a ƙasa cikin mawuyacin hali yana jin su amma ya kasa buɗe idanuwansa. Wani zaren ɗinki da ya fito ta ɗan gefe Anti Babba ta ja da ƙarfi tana cije baki ta ce, "Ba kisa amma za ka sha wahala." Zai ta ce, "Ai dole, ni da suka biye masa ma suka yi masa ɗinkin nan, ai bai cancanci hakan ba." Ita ma tana daga ɗaya ɓangaren. Bulama ya saki wata muguwar ƙara yana kurma ihun jin azabar da bai taɓa jin irin ta ba a rayuwa. Amina ma kwashewa ta yi da dariya ta ce, "To ni kuma bari na yi wannan ƙafar. Binish, ki zo ki riƙe wannan ƙafar, mu yi masa kan mai uwa da wabi, mu ba shi roman demokuraɗiyyar azaba. Shegen ɗan iska ba, bar tsinanne mu ci ubansa dan ya daɗe yana cin zalinmu, sai mun saka shi jin azabar da bai taɓa jin irin ta ba wallahi. Rayukan iyayenmu da ya ɗauka ba za su tafi a banza ba," cewar Binish ita ma tana zare masa wani ɗinki. Amila, Anti Babba, Binish, Zai Barazana da Zai Fashion haka suka sanya Bulama a gaba. Suna zagin sa, suna ci masa mutunci, suna kwashe masa albarka idan ma yana da ita, tare da yi masa dariya, ko ɗigon tausayi babu a tattare da su. Amma haka suka zauna, duk wani ɗinki da aka yi masa na jikinsa sai da suka warware shi tas. Bulama har su ma yayi, amma sai suka kuma kwara masa ruwa. Wani gurin kuma idan suka ga da rauni sai su saka masa gishiri a gurin. Hajamama tana gefe akan kujera ta harɗe kafafuwanta tana sake ziga su tare da basu wata sabuwar shawarar muguntar da za su yi masa. Gaskiya Alhaji Bulama yana karɓar gashin da bai taɓa tunanin irinsa ba. Gashi da tsawon rai, wayan ce wuya ba ta kisa. Bulama mutuwa ma ta juya masa baya. Da ta ɗauke shi da zai fi jin sauƙi da irin wannan jalalar da suke gasa masa kala-kala. Tun yana ihu har ya daina, suman da ya yi kuwa ba shi da adadi. Bulama yana ta mutsu-mutsu a ƙasa, jikinsa duka ya jiƙe da jini, gumi yana ta malala kamar ruwan famfo, numfashinsa na ƙoƙarin fita daga jikinsa, amma da ƙyar yake jan iska. Hannunsa yana karkarwar ciwo, yana ta faman kururuwa cikin muryar da da ba ta fita. Cikin wata irin wahalalliyar murya ya ce, "Don Allah ku gafarce ni, ku daina, ba na so, wallahi da zafi, ku kai na asibiti, zan mutu, ina roƙon ku, zan mutu." Amma babu mai sauraron sa a cikin su, sai ma dariya da suke masa. Hajjamama ta zauna a gefe tana kallon su kamar tana koyar darasi, sai ta yi dariya ta ce, "Wannan ai ba komai ba ne, akwai wasu bayan wannan. Idan har kana gane abin da muke maka, ai da sauran kama. Kai da babu abin da ka sani sai lalata rayuka fiye da yadda ake zato da ɗaukar ran mutum, ai gwanda a barka ka ji yanda ake ji, wannan fa ɗanɗano ne kawai. Ka bari ka dahu tukunna sai ka ci babu ɗanɗanon." Anti Baba ta matso kusa da shi ta durƙusa a gabansa, idanunta cike da ƙiyayya, sai ta ɗaga rigarsa ta zaro wani sirinji mai ƙarfi ta ce, "Kace kana jin azaba ko? Wannan ne so mun taɓi, har yanzu fa ban fara ba. Wannan zafin da kake ji yanzu, ai mu wanda muka ji ya fi haka, mun wuce haka har mun tsani rayuwa duk dan saboda kai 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 kaɗai, amma ka lalata rayuwar mutane da dama." Sai ta juyo wurin Zee da Amila tana cewa, "Dama a sake yi masa wani ɗinkin ko mu sake warware shi wallahi, dan sai na tabbatar ya farka da sabon ciwon da ba zai taɓa warkewa ba." Zee ta ajiye wayarta tana dariyar mugunta ta ce, "Wallahi dariya yake bani, ina jin daɗin ganin wannan shegen a wannan yanayin, abin har mamaki yake bani kamar ba shi ba." Amila ta yi kwafa tana cewa, "Ina ma zan iya cire masa wata hanta in ajiye masa a gefe yana kallonta, sai na tabbatar da ya gane cewa wanda ya raina mutuncin wasu to mutuwa ma sai ta raina shi." Gaba ɗaya ɗakin cike da dariyar mugunta, azabar da Bulama kuwa yake ji sai ƙaruwa take yi, ciwo yana masa mugun zafi saboda yadda suka buɗe masa ɗinkin iska na shiga, jininsa na fara ɗigowa kaɗan-kaɗan. Binish ta kalli jinin sai ta ce, "Wannan jinin ai ba zai ishe mu ba, ina zaton akwai sauran wanda zaka zubar mu ƙyale ka, dan har yanzu baka ga komai ba." Sun yi masa azaba iya gwargwadon ikonsu, suka ɗauki awanni suna abu ɗaya kafin daga bisani suka bar shi a gidan shi da Hajjamama. Gudun kar a zarge su don sun san dole ne a neme shi idan aka ga basa nan, kuma duka sun bar wayoyinsu a gida. A ɓangaren Arke kuwa har yanzu suna laliban wanda ya ɗauke shi. Sai da bincike ya yi bincike aka ga lokacin da ɗaya daga cikin masu aikin asibitin ta shigo da kayan aiki ta rufe fuskar ta ita da wani kamar namiji, sai suka shigo da gadon marasa lafiya, sai macen ta shiga kafin na ciki su ankare da waccan duk ta shaƙa musu abu cikin dabara. Sai daga baya namijin ya shigo da wannan gadon, ashe kawai abu ne suka haɗa suka rufe shi. Sai suka ɗauke Bulama a kai suka sake fitowa da shi, saboda da asuba ne yawanci wasu kuma duk sun je masallaci, wasu kuma suna bacci, shi yasa har su Hajjamama suka samu damar ɗauke Bulama ba tare da an kama su ba. Dole Arke ya haƙura a lokacin ya koma gida. Daga nan ya sake komawa gidan su Binish ya sanar da su Dannar. Lokacin da ya je ba sa cikin gidan, har zai tafi sai ya tambaye su ina suke, sai aka ce masa suna cikin gadin. Arke ya fito daga falo ya nufi wajen, hannunsa na cikin aljihun rigarsa, amma zuciyarsa cike take da abubuwa. Fuskarsa ta nuna damuwa matuƙa, da ƙyar ya samu ya furta, "He is gone, waye ya isa ya kai hannunsa har asibiti?" Binish da sauransu da suka dawo gidan tun kafin ya shigo, Allah ya taimake su ba su da yardawa ba shi kuma ya shigo gidan. Suna zaune a gadin kamar ba su yi komai ba. Binish tuni ta lura da yanayinsa tun kafin ya ƙaraso gurin. Ganin yadda idanuwansa suka firfito suka yi jajawar, yana tafiya kamar hankalinsa baya jikinsa. Ta tashi a hankali ta nufe shi, sai da ta tsaya a gabansa ta kalli fuskarsa kamar tana nazarin halin da yake ciki. Sai ta dafa kafaɗarsa cikin wani irin salo na kwantar da hankali ta ce, "Relax mana, ai yanzu ka kuɓuta, amma ya kamata mu zauna ko?" Ya kalle ta da mamaki, shi yanzu ba kalaman soyayya yake buƙata ba. Amma Binish sai ta ɗan saki murmushi tana limshe idanu tana kallon sa. Arke ya ɗan goge fuskarsa yana sauke ajiyar zuciya. Zuciyarsa na ƙoƙarin haɗa kalmominta don ya fuskanci kamar da magana a tattare da ita. Ɗan kallonta yayi ya ce, "Binish, ki faɗa min yana ina, kin san ba wasa nake yi ba ko?" Ta ɗan danne leɓenta na ƙasa cikin salo kamar wata jarumar fim. Ta matsa kusa da shi sosai har sai da suka kusa haɗa numfashi. Sannan da wata murya ta ce, "Mun ɗan are shi ne, yana can yana karɓar wani lesson, ba mu halar da shi sosai ba." Arke ya rintse idanu da sauri yana ɗan ja da baya ce, "Binish," ya kira sunanta da wata murya cike da mamakin maganarta. Ta saka hannunta akan bakinsa da sauri alamar kar ya ce komai. Sanin ta saka hannu a wuyansa tana kallonsa ido cikin ido ta ce, "Ka yarda da ni." Ta ɗan kama masa fatar cikinsa kaɗan tana ɗage masa gira ɗaya cike da barkwanci don kar ya hau sama. Ya ce, "Kin gani ba, lokacin da nake busy ina yin wasu abubuwan, ke kuma a lokacin ne kike son ki kawo min wasa. Is he alive? Yana raye?" Arke ya tambaya duk da ya san amsar. Ta ɗan gyaɗa masa kai ta ce, "Ƙwarai kuwa zai rayu. Dama dai kawai wani ɗan abu ne da muka yi masa, don ka san an ce idan aka yi maka abu kuma ka ga ba za ka iya haƙura ba to ka rama. Shine fa kawai muka ɗan rama kaɗan." Arke ya ɗan limshe idanu yana ƙoƙarin danne.
Danne mamakin da yake cinsa sai ya ce, "Amma kina da matsala sosai, yanzu kin san da wannan amma kuka bar ni tun safe nake shan wahala, gaskiya baki haɗu ba wallahi." Binish ta tafa hannunta cikin nasa kaɗan. Arke ya janye hannunsa daga nata ya kalli Binish da wani irin yanayi mai cike da soyayya da kuma damuwa. Ya ɗan ja numfashi cikin sanyin murya ya ce, "Allah ya sa ke ce kika gaya min wannan maganar, amma da wani ne ba zan taɓa sanin waye a kusa da ni ba, don sai jikinsa ya gaya masa. Kawai dai dan ke ɗin ce." Sai ya yi shiru yana ɗan ɗagowa yana kallon sauran daga inda suke, sannan ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Amma kun san da cewa abin da kuka yi yana da hatsari ko? Duk da bana so ya tsira da laifinsa, amma hakan ba yana nufin ku ɗauki doka a hannunku ba." Binish ta ɗan taɓe baki ta yi murmushi mai rikitar da zuciya ta ce, "Ka yi haƙuri soja, ai sai an ɗan koya masa darasi kafin ya yi gaba. Kai kanka ka san hakan, kuma ni dai ina tsoron ɓacin ranka. Sannan ɗan ƙaramin tsoro baya dakatar da soyayya." Arke ya kalli Binish yana girgiza kai, ya matso sosai kusa da ita yana kallon idanuwanta ya ce, "Lallai wata rana zaki kashe ni." Ta juya tana ‘yar dariya tana tafiya da baya a hankali tana cewa, "Amma na yi alƙawarin zaka mutu kana murmushi." Yana kallon ta har ta juya sai ya ɗan matsa kusa da su Anti Babba da Zi. Ya juyo yana kallon su ya ce, "Sai ku taso mu je mu ɗauko shi, zan sa a duba shi da kyau. Kuma ku shirya don sai kun amsa kira daga hukumomi. Wane ne ya ce ku ɗauki mutumin da ya riga ya shiga hannun hukuma, to za ku amsa kira." Zai ta taɓe baki ta ce, "Aikata gaskiya fa ba laifi ba ne. Ai kai ne za ka kare mu ko?" Ya ɗan kalle ta kallo mai kama da hararar wasa sannan ya ce, "Zan dai kare Binish, ko kuma sai ku samu mai kare ku." Binish da tuni ta tsaya da tafiya ta kalli Arke ta ce, "Ai yanzu muna da soja ɗaya, na san duk za ka yi komai." Sai kuma ya ce da sigar wasa, "Kuma sojan ki ba? Kuma sojan ki baya taɓa faɗuwa a filin daga." Duk suka yi dariya, daga nan ya ce su faɗa masa inda yake, amma fa dole sai dai kar a san su ne, don dole za a iya tuhumar su me yasa suka yi haka. Bayan sun faɗa masa suka koma gida. Shi kuma shi da wani soja suka je gidan suka ɗauko shi lokacin har ya suma. Hajji Mama na kallon sa ko ruwa bata watsa masa ba, a cewar ta ai dole zai farfaɗo. Sai dai Arke ne kaɗai ya shiga cikin gidan, sai da ya sa Hajji Mama ta koma ɗaki sannan ya kira ɗaya sojan. Suka zo suka fito da shi daga gidan kamar wani matacce. Suna zuwa aka yi emergency da shi, ciwo ya dawo sabo. Dan gaba ɗaya wurin da suka warware ɗinkin ya kumbura ga kuma jini ya ki tsayawa. A ɓangaren Alhaji Shatima kuwa bayan fitowarsa daga gidan yari ya koma gida inda ya tsinci kansa cike da tunani shi da Azima. Duk da farin cikin kasancewa tare da iyalansa, zuciyarsa tana cike da tunanin Hajiya Dannar ‘yar uwarsa da aka gaya masa a yau. Bai san ta ba, bai taɓa ganin ta ba, kuma ba su taɓa haɗuwa ba. A cikin wannan yanayi Alhaji Shatima ya ji labarin lokacin da aka yi wannan taron inda ya ga Arke a kan gaba a cikin jawabin da za a gabatar. Da ya ga cewa Arke na da alaƙa da Hajiya Dannar sai ya nemi Azima tun da saurayinta ne da ta tuntuɓi Arke domin su san inda za su haɗu. Sai su samu Arke ɗin ta hanyarsa ne za su haɗu da ita matar take magana. Azima ta yi ta kiran Arke a waya amma ba ta samun sa har dai ta samu yau ta shiga inda ta bayyana masa cewa suna buƙatar haɗuwa da shi in ji mahaifinta domin samun hanyar da za su isa wajen Hajiya Dannar. Arke ya amince da haɗuwar kuma ya shirya musu hanyar zuwa wajen Hajiya Dannar. A gidan Alhaji Babba ma hakan ce ta kasance, sun sha wahala sosai suna neman inda za su haɗu da wani nasu amma ba su samu kowa ba. Ga Alhaji Baba Abubakar jikin nasa sai gaba yake yi, tsufa na sake kama shi, amma suna cikin wannan halin kwatsam suka ji labarin Hajiya Dannar ta bayyana. Tun kafin mahaifin nasu ma ya ji labari suka san ita dangin mahaifinsu ce wanda ya ba su labari. Nan suka zo masa da labarin, ranar har kukan farin ciki yayi yana ta saka musu albarka tare da sake tabbatar masa da cewa ita ce, ya gane ta, su je su nemo ta a duk inda take sai su zo su ɗauke shi su kai shi gurin ‘yarsa. Daga nan suka sake dawowa cikin garin Kano da tambaya Aminu da Bashir suka samu labarin inda gidan Dannar yake, sai dai ranar da suka je bata gida, ranar tana wajen su Binish. Zama suka yi a gurin har dare, amma daga ɗan nesa suka tsaya ganin yadda jami'an tsaro suke ta kai kawo a wajen. Har dare yayi sosai Hajiya Dannar bata dawo ba, su kuma suna ta jira har suka sake yi wa masu tsaron magana akan dawowarta. Wani ya kore su ya ce ba za ta dawo ba su tafi kawai. Su kuma sun yi alkawarin ko kwana za su yi a wajen za su jira ta. Wani daga cikin masu tsaron ne ya ce duk yadda aka yi ba su da gaskiya, a kama su kawai don so suke dare yayi su lallaba su saka wani abin da zai cutar da ita. Don a tunaninsu 'yan adawa ne za su kawo farmaki. Sai kawai aka yarda da wannan shawarar tasa, aka kama su aka kulle su a wani ɗaki.
Ɗaki da ke waje. Washe gari Hajiya da Nar suna tare da su Bilal sun hana ta tafiya, sai aka kira ta daga can wai wasu sun zo neman ta amma sun tsare su, sun kwana a hannunsu, ta zo ta gansu ko ta san su. Hajiya da Nar sai kawai ta ce da su a kawo mata sunan saboda su Bilal sun ce babu inda za ta tafi. Har gida aka kawo su, aka kai su falon cikin gidan inda Dannar ta shiga tambayar su me ke tafe da su. Basu wani ɓata lokaci ba, Aminu ya zaro wayarsa ya nuna mata hoton babansu shi kaɗai da kuma wani wanda suka yi gaba ɗayansu da Sardauna. Da sauri Ammu ta miƙe tsaye ta karɓi wayar tana karkarwa. Take kuma idanunta suka ciko da ƙwalla, muryarta na rawa ta ce, "A ina kuka samu waɗannan hotunan? Iyayena ne gaba ɗayansu. Wane ne ya baku? Dan Allah ku faɗa min." Gaba ɗaya ta rikice sai tambayoyi take yi musu, ga kuma hawaye ya gama wanke mata fuska. Bashir ne da ya ji lamarin wani iri ya ce, "Hajiya, ki kwantar da hankalinki. Mu nan da kike gani ƴan uwanki ne, mu ƴaƴa ne a gurin Abubakar yayan abbanku, mahaifinmu ne ya bamu wannan labarin." Ummu ce ta zube akan kujera ya rab tare da fashewa da wani irin kuka, sannan ta sake zubewa a ƙasa ta yi sujjada cikin kuka ta ɗago ta ce, "Allah na gode maka da ka nuna wani ɓangare na jinin mahaifinmu kafin na bar duniya." Cikin kuka ta shiga kwala wasu Amila kira da ke babban falon gidan. Jin muryarta kamar ba lafiya ba yasa kusan gaba ɗayansu suka shigo falon da sauri. Suna shigowa Ammu ta saki murmushi ga kuma shatin hawaye a fuskarta tamkar ƙaramar yarinya. Abin ne ya haɗar mata kuka da murmushi duk sai ta ɗaga musu hankali. Da sauri Amila ta matsa kusa da ita ta riƙe ta tana cewa, "Ammu, lafiya kuwa? Menene ya faru?" Ta yi maganar tana karɓar wayar hannunta, sannan ta sake kallon mutanen da ke zaune sun yi tsuru-tsuru, su ma fuskar su cike da damuwa. "Kun ga waɗannan ƴan uwanmu ne, ƙannena ne, ƴaƴan uncle ɗina ne Baba Abubakar." Duk kowa ya bi ta da kallon neman ƙarin bayani, amma babu wanda ta iya yi wa bayani. Sai ta sake komawa ga su Aminu cikin fara'a ta ce, "Dannar ce, yanzu ina zan gan shi? Dan Allah kar ku ce min ya mutu, fatan dai yana raye." A hankali Aminu ya ce, "Eh, yana raye, shine ya ce ma mu zo idan mun samu damar ganin ki sai mu je mu taho da shi ya zo ya ganki." Da sauri ta ce, "A'a, ai ba ma sai ya zo ba, shine ubana yanzu, ni ya kamata in je har inda yake, daman yana raye muke ta rayuwa a haka. Allah mai iko, bari na shirya motoci yanzu nan za mu tafi, ai ba za mu ɓata lokaci ba, babu zama idan ban ga babana ba. Amila, maza ku shirya kun ji, ku yi sauri, ku kuma ku tashi mu tafi." Ta yi maganar tana gyara mayafinta, ta hana kowa ya yi magana sai ingiza su take yi akan su tashi su tafi gaba ɗaya. Ta zama wata iri kamar ba ita ba, kawai ita dai a tafi gurin babanta, dan ji take yi kamar ta yi tsuntsuwa ta ganta a can. Babu wanda ta ɗaukewa, cewa ta ce kowa sai ya je wajen mahaifinta ya gan shi, dole kowa ya shirya. Duk da sa Aminu maza ne, amma haka ta ce guri ɗaya za ta zauna da su a cikin mota. Yau ko ta kan Bilal auta ma ba abu ba, haka suka yi mota uku banda ta masu mara musu baya ta sojoji. Sannan suka ɗauki hanyar zuwa garin, can cikin wani gari ne Zango, wanda sai ka kusa fita daga garin Kano zaka je shi. A mota su Aminu suke ta bata labarin gidan nasu, wani ta yi dariya, wani ta yi kuka, musamman gurin Abubakar yanda ya tsufa da yanda ake caja masa kai a gidan, faɗan yau daban na gobe daban, da yanda yake son su haɗa kansu. Abubuwa dai da dama suna ta bata labari. Ga hotunansa da take ta kalla sai ta ga kamar mahaifinta dan sun yi kama, musamman idan ta samu hotonsa da yi dariya sai ita ma ta saki murmushi, bakinta kamar gonar auduga. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.